يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 25 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1436, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 1 miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi Hukbatun min Tarikh na Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis, wannan shine darasinmu na shida. In ba ku manta ba, a darasin da ya gabata malam yana mana bayanin manhajin Imam Tabari a cikin littafin sa at-Tarikh. Imam Tabari a muqaddima yayi wata magana da ke nuna tsarin da ya ɗauko wajen nakalto riwayoyi. Idan muka duba shafi na 20, za mu ga malam ya ce ya ƙulil Imam Tabari. Imam Tabari yana cewa rahimahullah fi muqaddimati tarihihi, a muqaddimar littafinsa yana cewa wali ya'lamin naziru fi kitabina haza, duk wanda zai duba wannan littafi namu, in ji Imam Tabari, ya sani anna i'timadi fi kulli ma ahdartu zikrahu fihi, dogaro na cikin da abin da na halatto da ambatan shi a cikin littafin, mimma sharattu anni rasimuhu fihi, na abin da na sharɗanta zan rubuta a cikin littafin, to dogaro na inna ma huwa alama ruwitu min al-akhbari, to na dogara ne akan abin da na rawaito ko aka rawaito, ruwitu aka rawaito, min al-akhbar, na daga labarurruka na tarihi, allati ana zakiruha fihi, wanda zan ambata a cikin wannan littafi, labarukan da zan ambata a cikin wannan littafi, wal asar allati ana musniduha ila ruwatiha, da kuma maganganu na sahabbai da tabi'ai da zan danganta su zuwa ga waɗanda suka rawaito su. Ma'ana yana so ya gaya mana anan ya dogara akan abin da aka nakalto, abin da aka ce ya faru, abin da wani ya kawo riwaya, to shi zai nakalto ya danganta su zuwa ga waɗanda suka rawaito. Fama yakun fi kitabi hadha min khabarin zakarnahu. Imam Tabari ya ce da abin da ya kasance a cikin littafi na wannan na wani labari da muka ambata an ba'dil madin, daga waɗanda suka wuce, abin da muka kana labarin waɗanda suka wuce, mimma yastankiruhu qari'uhu, abinda mai karatu yake inkarin shi, ma'ana ka karanta ka ga wani abin da yake ganin wannan abun ba zai yiwu ba, aw yastashni'uhu sami'uhu, ko mai jin wannan abu ya ji cewa abu ne wanda yake mara kyau, min ajli annahu lam ya'rif lahu wajhan fi sihha, domin ya kasa gane fuskar ingancin abin, ya kasa gane ingancin abin, wala ma'anan fil haqiqa, ya kasa gane ma'anar abin a haƙiƙanin gaskiya. To duk wanda ya sami irin wannan, falyalam annahu lam yu'ta fi zalika min qibalina. Imam Tabari ya ce to ba daga wajen mu bane wannan matsalar da ta same shi, ba daga wajen mu bane. Wa inna ma utiya min qibali ba'd naqilihi ilaina, hakan ya same shi ne daga wasu waɗanda suka nakalto mana maganar. Ma'ana tunda zai gaya maka wane ya ce daga wane daga wane kaza ya faru, to in kaga wani mummunan abu ba laifinsa bane. Cikin waɗanda suka nakalto ɗin nan ƙila wani ne ya ƙarya, cikin waɗanda suka nakalto ɗin nan ƙila wani ne bai ji daidai ba, amma shi ba da gurin shi bane, shi ya gaya maka wane daga wane. Inna ma addaina zalika, mu mun bayar da hakan ne ala nahwi ma uddiya ilaina, kamar yadda aka bamu. Wannan shine abin da Imam Tabari ya faɗa cikin muqaddimar shi. Sai malam ya ce azunnu anna al-imam at-Tabari bi hadhihi al-muqaddima, ina zaton inji malam Imam Tabari da wannan gabatarwa allati qaddama li kitabihi, wanda ya gabatar da ita ga littafinsa, alqal uhdata alayka ayyuhal qari, yanzu ya dora maka nauyin kai mai karatu, shi ya gama sauke nashi nauyin, ya dora maka wannan nauyin. Fa huwa yaqulu laka, abin da yake ce maka, Idza wajadta fi kitabi hadha khabaran tashtani'uhu, in ka sa wani labari cikin littafi na, wannan labarin da kake ganin bai da kyau, kake ganin shi shane mummunan labari, wala taqbaluhu, baka kuma karɓar shi, ma'ana ba za ka karɓe shi ba, labari ne da kai ba karɓaɓɓe ne a gurinka, fanzura an man rawainahu. To Tabari ya ce ka duba daga wa muka rawaito. Wal uhdatu alaihi, nauyin yana kan shi. Shine amfanin ce ma wane ya je daga wane daga wane. Wa alayya an azkura man haddathani bi hadha, ya ce ni kuma wajibi ne, yana kaina wajibi ne in faɗi waye ya gaya min maganar. Fa in kana sikatan faqbal, in amintacce ne, adali ne amintacce, ka karɓa. Wa in lam yakun sikatan fala taqbal, in ba sika ba ne, ba amintacce ba ne, kada ka karɓa. To wannan fahimtar wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma zai baka kariya daga da yawa daga cikin ruwayoyi da ake kawo wanda ba ingantattu ba, a ce Ɗabari ya faɗa. Da haka yanzu kai a matsayinka na mai sauraro ko na ɗalibi, da an zo an ce ma Tabari a cikin littafinsa ya kawo riwaya kaza da kaza, cikin wannan riwaya kaga suka ne ko ɓatanci ne ga wani sahabi, to farko abin da zaka fara yi cewa daga waye rawaito ta, su waye mazajen sanadin, a gaya maka su, ko ka je ka duba, sannan sai ka bibiyi maganganun malamai, ko dai ka samu bata inganta ba, ko kuma ta inganta amma kai ne baka fahimci hakikanin ma'anarta ba. Malam ya ce wa hadha al'amru, irin wannan lamari na ambatan wanda ya faɗa hadisi ko magana, qama bihi aksarul muhaddisina, mafi yawancin malaman hadisi sun yi hakan. Fahina tarji'u ila kutubil hadisi, yayin da za a koma littafan hadisi ghairi sahihaini, banda Bukhari da Muslim. Dan me? Su allazaini ta'ahada bi ikhraji sahihi faqat, su sun yi alkawarin fitar da ingantacce kadai, Bukhari da Muslim. Imam Muslim ya alkawarin ba zai fitar da wani hadisi ba sai ingantacce cikin littafinsa. Haka nan Imam Bukhari. To in ka cire waɗannan littafai, ka an tarja ila jami'it Tirmizi, kamar ka koma littafin Imam Tirmizi, Sunan Tirmizi, aw Sunani Abi Dawud, ko littafin Abu Dawud, Sunan na Abi Dawud, aw Daraqutni, ko sunan na Imam Daraqutni, Ali Ibn Umar ad-Daraqutni, aw Darimi, ko sunan na Imam Darimi, aw Musnad Ahmad, ko littafin Imam Ahmad. Duk waɗannan ba su yi sharaɗin ingantacce za su nakalto ba, za su iya sa kowanne a cikin littafinsu. Aw ghairiha min al-kutubi, ko waninta daga cikin littattafai. Misali ka koma sunan na Imam Nasa'i, yana da as-Sunan al-Kubra, yana da as-Sunan as-Sughra, wanda as-Sughra din kaji an ce rawahu Nasa'i aka yi shiru, to a cikin ƙaramin kenan, al-Mujtaba ko al-Mujtana. Amma in a babban ne ana cewa rawahu Nasa'i fi Sunan al-Kubra, sai an ambata ma an ce as-Sunan al-Kubra, ko kuma littafin as-Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi, shi ma kaga bai yi sharaɗin sanya ingantacce ba, ko littafin al-Muntaka na Ibn al-Jarud, ko sauran littafan hadisi dai. Mala ya ce tajiduhum, in ka koma za ka samu waɗannan malamai, yazkuruna lakal isnad, suna ka maka sanadi, wane daga wane daga wane. Walam yata'ahadu bi zikri sahihi faqad, bisi alƙawarin ambatan sahihi kadai ba, saɓani yadda Bukhari da Muslim suka yi yunkuri ko suka yi alƙawari. Wa inna ma zakaru lakal isnad, su sun gaya maka isnadi ne. Wa wajibuka anta an tanzura ila al-isnad, kai kuma wajibi ne ka koma sanadin. Fa in kana sanadu sahihan faqbal, in sanadin ya inganta ka karɓa, wa in lam yakun sahihan faruddahu, in bai inganta ba ka mayar da shi. To wannan yana da matukan kyau ɗalibai su gane wannan. Akwai littafan da sun yi sharaɗin ingantacce za su ambata, shi yasa kamar yadda muka ambata a baya, ɗalibi yana da kyau duk littafin da zai karanta ya karanta gabatarwar littafin, don zai bayyanci ina mai littafin ya sa gaba. Yanzu misali Umdatul Ahkam da muke karantawa, littafi ne da mai shi ya rubuta shi bisa sharaɗin zai faɗa hadisai da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da su, kuma wanda suka shafi hukunce-hukunce, shi yasa Umdatul Ahkam. Ma'ana akwai hadisan sira a cikin Bukhari, ba zai kasu ba. Akwai hadisan magazi a cikin Bukhari, ba zai kasu ba. Akwai kitabul fada'il, irin fadlul Qur'an, fada'ilus sahaba, Duk waɗannan ba sa cikin sharaɗin shi. Sharaɗin shi hadisan da suke ƙunshi hukunce hukunce. To amma wanda Bukhari da Muslim din suka yi ittifaki wajen fitar da shi, idan Bukhari ya fitar da hadisi shi kadai, Muslim bai rawaito shi ba, ko da ya ƙunshi hukunci a babin sallah ko zakka ko aikin haji, to mai Umdatul Ahkam ba zai kashi a littafin shi ba dan bai cika sharaɗin shi ba. To kaga wannan sharaɗin shi kenan, saɓanin mai Bulugul Maram, shi ba wannan sharaɗin, yana kawowa a Bukhari, a Muslim, a Abu Dawud, a Tirmidhi, a Nasa'i, a Ibn Majah, yana zuwa Musnad na Imam Ahmad, Sahih na Ibn Khuzaima, a Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim. Duk inda ya ga hadisi da ya shafi hukunci zai ɗauko shi ya kawo. To wannan yana da kyau duk mai littafi ka bi mai sharaɗin sa da ya gina littafi a kai. To Imam Tirmidhi da Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i da Imam Ibn Majah, waɗannan su rubuta littafansu a sunan, amma ba sharaɗin ingantacce kaɗai ba. Shi yasa za ka iya samun da'if a ciki, za ka iya samun hasan a ciki, za ka iya samun a wasu ma daga ciki, za ka iya samun hadisai da suke mawdu'ai, duk da cewa suna da karanci. Mawdu'ai suna da karanci cikin waɗannan kutub as-sitta ko kutubul arba'a, Bukhari, a Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, hadisi mawdu'i ba su da yawa a ciki sun, amma za ka samu hadisai da'ifai a ciki. To wannan ba an mamaki ba ne. Da haka mujarradin riwaya ta zo a cikin Tirmidhi ko Nasa'i ba kurin za a karɓa ba ne sai ka binciki ingancinta. Wa Tabari, malai ce Imam Tabari huna a nan lam yata'ahad bi an yanqula sahiha faqat, bai maka alƙawarin zai ka sahihi kadai ba, inna ma ta'ahada an yadhkura isma man naqala anhu, kurin ya alƙawarin zai ambaci sunan wanda ya nakalto riwayar da gurin shi, zai ce wane ne gayan. Wa qad ashara ila hadha al-manhaj Ibn Hajar rahimahullah mubayyinan tariqahu wa manhaj aksar al-aqdamina. Ibn Hajar yayi ishara zuwa ga wannan tsari, zuwa ga wannan salo, yana bayyana hanyar da salo mafi yawancin malamai na da, al-aqdamina, malamai da daddu na da, irin tsarin da suka bi kenan. Haisu qala, ta inda shi Ibn Hajar yake cewa aksarul muhaddisina fil a'saril madiya, mafi yawancin malaman hadisi a zamunan da suka wuce, min sanati mi'ataini, daga shekara ta 200, abin da ya ma'ana yayi can ya gangara je shekara ta 100 da abin da ya taho, wahalun majarra da abin da ya tafi, ma'ana daga shekara ta 200 abin da ya taho baya kenan, abin da ya kai shekara ta 150, ta 100, har zuwa shekarun da aka haifi irin su Imam Abu Hanifa ta 80 da wani abu, ka taho tun daga can har zuwa shekara ta 200. Idza saqul hadisa bi isnadihi, in suka kawo sanadi, suka koro hadisi da sanadin shi, ma'ana fulanun an fulanun an fulan, i'taqadu, to suna kudirce cewa annahum tabarra'u min uhdatihi, to sun sauke nauyinsu akan wannan hadisi. Malamai na da can abin da suke ɗauka yayin da za su gaya ma hadisi, suka ce wane ya faɗa daga wane daga wane, suka ka sanadi, to su a gurinsu sun gama da kai, ba ka da ƙorafi, domin sun riga sun faɗa ma daga inda labarin ya zo, ruwanka ne kai bincike. Wannan tsari ne na malaman hadisi, musamman yadda Alhafiz ya faɗa magabata na can. Daga baya ne da ilimi ya rauni sai zama an ka hadisin sai kuma ake ƙoƙarin a ce ma ya inganta ko bai inganta ba. Wannan daga baya ne, amma a da can yanzu in ka ɗau littafin Imamu Muslim, za ga zai ka hadisi sai kuma ƙasa ya kawo wasu ruwayoyi, ya koro sanadi, ya koro sanadi, ya ce na hawa kwatankwacin irin wancan hadisin, ko ya ce mislahu. To wannan wani ilimi yake baka, amma ba tare da ya gaya ma ba. Abin da yake so ka kalli wannan sanadin da ya koro na ƙasa, da wanda ya biyo bayan shi, da wanda ya biyo bayan, da wanda kuma ya fara kawowa, akwai wani ɗan bambanci da yake so ya gwada maka, amma ba zai fiti fili ya gaya maka ba. Littafin Imamun Nasa'i, in ka ɗauki sunan na Imamun Nasa'i, wani za sai ga hadisi ɗaya mai bai tayi sau biyar ko biye da haka. Zai kawo hadisin ya ce babin da yake magana akan wankan juma'a misali, in ya kawo hadisin sai ya ce babu zikiri likhtilafi ala fulanin, babin da zai ambata maka cikin sanadin hadisin nan an yi saɓani akan wane, almajiran wane sun yi saɓani, sai kama wani sanadin na wannan hadisin. A nan yana nuna maka cewa hadisin ya zo da wannan, ya zo da wannan, sai ta bayani. Ilimi ne yake baka, amma ba kowa zai iya gane ya ba sai wanda ya karanci ilmul ilal, shine zai iya gane. An baka da ilmul ilal sai dai karanta ka wuce.
In ka ɗau littafin Dara Qutni, Al-Ilalul Warida fil Ahadis, za ga duk harka ce ta sanadi. An ka hadisi guda ɗaya sai ya shafi kaza yana bayanin illolin shi, amma ba wai yana ce maka yana da illa ba, haka zai ce maka ba. Kurin in ya kama hanya sai ce kuma ya zo ta hanyar kaza, kuma ya zo ta hanyar kaza, kuma ya sai ta kama hanyoyin. Wannan shi a gurin shi yana nuna ma cewa ka lura akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza a ciki. To haka magabata suke. Amma daga baya da aka zo zamani ya taho, ilimi yana ƙara ƙaranci, sai zan malamai na yin bayani an ka hadisi a ce ya inganta ko bai inganta ba. Fa idza kana al-amru kadhalik, tunda haka lamarin yake, fala uhdata ala al-imam at-Tabari rahimahullah, to babu nauyi akan Imam at-Tabari, ya riga ya sauke nauyin shi. Wa qad akthara al-imam at-Tabari fi kitabihi at-Tarikh an naqala an rajulin ismuhu Lut ibn Yahya wa yukanna bi Abi Mikhnaf. Yanzu malai ya gama wancan maganar, ya zo kan kuma wata magana. Akwai wani rawi, wani malami da ake kira Lutu ibn Yahya, ana mai alkunya da Abu Mikhnaf. Wannan malami Imam Tabari ya yawaita rawaito riwayar shi, yana yawan kare riwayar shi a cikin littafin sa Tarikh. Wa Lut ibn Yahya, shi kuma Lut ibn Yahya haza rawa anhu Tabari, Imam Tabari ya rawaito da gare shi 587 riwaya, riwaya 587. A ga wannan aikin malamai ne, sai da suka zauna suka ɗau Tabari suka ƙididdige, suka fi da duk riwayar da a Abu Lut yake ciki, a Lut yake ciki, Abu Mikhnaf, suka sami yayi riwaya 587. Wa hadhihi riwayat, waɗannan riwayoyi din, tabda'u min wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sun fara daga wafatin Annabi. Kun ga wannan ma ni ilimi ne, ma'ana in kana karanta abin da ya shafi sirar Annabi ba za ka ji magana, ba za ka ga Lut a cikin sanadin ba. Amma da zarar daga bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to daga nan aka fara cin karo da ruwayoyin Lut bin Yahya. Wa tantahi, suna karewa ila khilafat Yazid, zuwa khalifancin Yazidu. Wa hiya al-fatratu allati sanatakallamu anha fi kitabina hadha. Mala ya ce kuma wannan fatarar, wannan dan gab din, wannan lokacin shine wanda za a magana cikin littafin mu. Wannan littafi in ba ku manta ba zai mana magana bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa khalifancin Yazid ibn Muawiya, abin da ya faru a wannan tsakanin. Wa min ahammiha, mafi mahimmancin inda riwayoyin a Lut suka zo, Saqifatu Bani Sa'ida. Saqifa nan ne inda aka zaɓi Sayyidina Abubakar ko? To yana da riwaya dangane da wannan. Abu na biyu, qissatu shura, qissa ta shura, kwamiti na shura da Sayyidina Umar ya kafa wanda za su tattauna zaɓi khalifa. To nan ma akwai riwayoyin Lut bin Yahya. Al'umuru allati min ajliha qama al-khawarij ala Usman, al'amuran wanda dalilin su ne khawarijawa 'yan tawaye suka yi Sayyidina Usman tawaye har suka kashe shi, to wani dalili ne? To ana akwai riwayoyi da yawa daga Lut bin Yahya, yana kawo ce sun mai tawaye ne saboda kaza da kaza da kaza. Summa ba'da zalika maqtaluhu, sannan kashe Sayyidina Usman ɗin, su waye suka kashe shi, waye ya shiga gidan shi, waye ya yanka shi da sauransu. Khilafatu Ali radiyallahu anhu, sannan sai khalifancin Sayyidina Ali, nan ma Lut bin Yahya ya kari waya. Sai ma'arakatul Jamal, yaƙin Jamal. Yaƙin Jamal yaƙi ne da ya faru tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kara musu yarda. Da Nana Aisha da Talha da Zubair suna tare da Muawiya, Ali bin Abi Talib shi kuma yana tare da irin su Ammar ibn Yasir da sauran sahabbai. Da aka faɗa ya faru, to nan ma akwai ruwayoyin Lut bin Yahya. Sannan sai ma'arakatu Siffin. Siffin shi ma yaƙi ne da ya ba tsakanin Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib da jama'ar Muawiya radiyallahu anhuma. Sai at-tahkim, hukunci da aka yi lokacin da yaƙi yaƙi, to ya zo a riwaya jama'ar Sayyidina Muawiya sun nemi a yi sulhu, sun ɗaga Qur'ani suka ce a dakatar da yaƙi, a zo a yi sulhu, a zo a daidaita, ku ba da wakili mu ba da wakili. Wanda daga lokacin su kuma khawarija suka ce to kai ma Sayyidina Ali ba mu ba kai, ai la hukuma illa lillah, hukunci na Allah ne, in dai kai yadda da wannan hukuncin. To daga nan khawarija suka bulla su kuma sai suka fita daga jama'a Sayyidina Ali, da suna tare da shi, sai suka kafirta shi, suka ce shi ma Sayyidina Ali din ba musulmi ba ne, Sayyidina Muawiya ba musulmi ba ne, Sayyidina Usman ba musulmi ba ne. Duk suka kafirta waɗannan, iya waɗanda suka bari kurin kaɗan ne a cikin sahabbai. To wannan kadiya a nan ma akwai ruwayan Lutu bin Yahya.
Sai ma'arakatu Nahrawan, yaƙin Nahrawan, yaƙi ne da Sayyidina Ali yayi da Khawarijawa. Khawarijawa waɗancan jama'ar da suka yi mai tawaye, wanda manzo Allah dama ya ta ba da labarin Khawarija za su zo da irin sifofin su. Sai kuma abu na 10, khilafatu Muawiya radiyallahu, khalifancin Muawiya, Allah ya kara masa yarda. Nan ma an samu ruwayoyin Lut bin Yahya. Sai abu na 11, qatlul Husaini, kashe Sayyidina Husain, Allah ya kara masa yarda. Nan ma an samu a ruwayoyin Lut bin Yahya. To a wannan dan tsakana akwai ruwayoyin wannan mutumin Lut bin Yahya. Wa fi kulli hadhihi, a duk cikin waɗannan abubuwa 11 da malam ya jero, tajidu li Abi Mikhnaf riwaya, zaka samu Lut bin Yahya yana da riwaya, wa hiya allati ya'tamiduha ahlul bid'i, kuma waɗannan riwayoyin nashi su ne in biɗa suke dogara a kansu. Saboda shi Lut bin Yahya, kamar yadda zamu karanta, malami ne na tarihi, amma kuma malamai sun yi condemning ɗin shi gaba ɗaya, ba a karɓar riwayar shi saboda yana da matsala, kamar yadda malam zai kawo. Sunan shi Lut ibn Yahya ibn Sa'id ibn Mikhnaf ibn Sulaim ibn al-Haris ibn Salaba bin Amir bin Zuhul bin Mazin ibn Zubiyan ibn Salaba ibn Duwal ibn Sa'ad. Yana da kabila Azd. Mikhnaf suka ce ala wazani mimbar, Mikhnaf mimbar. Suka ce an samo kalman ne daga khanafa bi anfihi idza amalahu min kibr, mutum ya ɗaga hancin shi saboda girman kai. Daga nan ake cewa mikhnaf, ma'ana kamar siba ce ta mutum yayin da wani abu. Babu wani takaitaccen tarihi bitabdi da za a iya cewa ga lokacin da aka haife shi, sai dai Alkishi malamin Shi'a ne ya ce shi Abu Mikhnaf ya zauna da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Haka nan Tusi shi ma ya faɗa haka. Haka nan Alhilli, duk waɗannan malaman Shi'a ne, sun ka cikin littafansu cewa shi wannan rawi ya zauna da Ali bin Abi Talib. To da haka dai babu wani takaitaccen ma'ana tarihi da za a iya cewa ga shi Lut ga shekarar da aka haife shi. Aƙidar shi, Lut ibn Yahya ya tashi a garin Kufa. Kufa kuma kowa ya san wannan lokacin nan ne inda Shi'a ta tsiro, a nan ta toho, daga nan kuma ta dinga ma'ana girma girma har ta kai halin da take ciki yanzu. Da haka ya tashi a inda yake shi an ci ne a gurin. Da haka wannan ya mai tasiri a dangane da rayuwar shi, wannan ya sa ya zama shi'iyyun, yana cikin shi'atu Ali bin Abi Talib, wanda kuma har ya kai matuƙa ma wajen shi'anci ɗin. Sannan Kufa gari ne da ya shahara wajen ƙarya a cikin sira, a cikin tarihi da ma riwaya. Wani yana maka tun asali inda shi suka biya dole karece karece zai yawa a gurin. Da haka gurin ƙarya tana maɓuɓɓugan ƙarya ce a nan. Hatta da taban shi'a kana karanta za ka sai jana Ali yadda yake ta koka da su. Mun sha yin ishara zuwa ga littafin Nahjul Balaga na 'yan Shi'a. Ka karanta hudubobin za ga yadda sai jana Ali yake zuwa ta gaya musu maganganu da irin yadda suke ma'ana munana masa da ɓata masa. Da cewa Nahjul Balaga a gurin Ahlus Sunna littafi ne da bai da sanadi, littafi ne da bai da ma'ana ingancin cewa waɗannan maganganun na Sayyidina Ali ne. Amma min babin ilzami da babin ilzami a babin lazimtawa abokin tattaunawa hujja, aka ce to dubi littafin kama kaza ya zo a ciki. To da haka Lut ibn Yahya malamai sun yi maganganu a kan shi, nan malam zai kama wasu daga ciki. Wa ya suna alaiha, waɗannan ruwayoyi nashi su ne ‘yan bidiya suke kwaɗayin su. Wa Abu Mikhnafin haza, shi Lut bin Yahya Abu Mikhnaf, qala anhu ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in ya ce masa laysa bi shay'in, ba komai bane. Shi Yahya ibn Ma'in malami ne babba, yana cikin malaman Imam Bukhari. Kuma a babin jarh wa ta'dil, babin da ake sukan masu riwaya ko a faɗi mutane ne na kware ko a yabe su ko a soke su, Yahya ibn Ma'in hujja ne, sai dai yana da tsauri, yana cikin almutashaddiduna. Malaman jarh wa ta'dil sun kasa malaman da suke bayanin masu riwaya gida uku. Akwai almutashaddiduna, malamai masu tsanantawa, wanda ɗan abu kaɗan mutum zai za su soke shi. Misali da zai zo ya tadda ka ɗan yi wani abu wanda yake ƙarami, Misali, akwai wanda ya soki rawi, aka ce meye? Ya ce na gan shi yana ya hau doki yana ta sheƙa gudu akan doki yana sukuwa. Na ce wannan ba aikin mutum bane mai kamala. Shi kenan wanda ya sa ya ce kurin ya soke shi. To wannan tashaddudi kenan. Balantana kuma rawi ya yi ƙarya ɗaya ko ya wani abu makamanci ko ya kuskure ɗaya bai, sai su aje shi. Akwai kuma almutawassitu ne, 'yan tsaka-tsakiya, su ba sa tsananta kuma ba sa sassauci, kamar irin su Imamul Bukhari. Akwai kuma almutasahiluna, masu rangwame, wanda su suna da rangwame, ba su cika tsanantawa ba, kamar irin su Ibn Hibban da irin su Ahmad al-Ijli da irin su Imam al-Hakim wajen tashihin hadisi, irin su Ibn Hibbana wajen tashihin hadisi da sauransu. To idan aka sami rawi almutashaddiduna sun soke shi, to akan ƙara bincikawa. Aka samu almutawassitun, tsakatsakiyar, su ma sun soke shi, to wannan yana nuna rawun nan tabbas ba a ajiye shi. Amma aka samu mutashaddidun ne kadai, kuma wannan ana magana sukan da ba a bayyana dalili ba, dan akwai aljarhul mufassar, suka ne na gurin malama hadisi amma ana faɗar dalili. Misali, a zo a ce rawi kazzab, makaryaci, kaga wannan an faɗi dalilin sukan, yana yin ƙarya. Sabana a ce da'if, da'if yana da rauni, da'if ɗin nan zai iya zama yana da rauni ne wani dalili ne ya kawo. Saɓanin a faɗi dalilin wannan ɗin, misali a ce da'if yana da rauni kuma yana kawo sanadi ya juya shi bai bai, kun ga an faɗi dalilin da sauransu. To wannan wani abu ne daidai shafi ilimin jarhi wa ta'dil. To shi Ibn Ma'in yana cikin waɗanda suna da tsauri, da haka idan ya soki rawi ana ɗaukar magana da kima, amma kuma akan nemo bayanan wasu a haɗa. To wa qala Abu Hatim, Abu Hatim shi ma malamin jarh wa ta'dil ne, babban malami ne shi ma, bai gaza Ibn Ma'in ba wajen ilimi. Shi ma da ya zo kan Lut sai ce matrukul hadisi. Matruki a gurin malaman hadisi, riwaya shi da ita da babu duk ɗaya, wujudu haka adamiha, ba ta ƙarfafa watanta. Domin maturuki a gurinsu shine rawin da aka tabbatar yana ƙarya, cikin hirarsa da mutane yana zuba ƙarya, to ba a da tabbaci zai iya mayi wa manzan Allah ƙarya, da haka za a je riwayar shi. Wasu ila anhu marratan, wani lokacin an tambaye Abu Hatim akan Lut, fa nafada yadahu, sai ya karkada hannun shi, ya karkada hannu, wa qala, yace ahadun yasalu an hadha? Yanzu har wani ma yana tambaya kan wannan? Wana abu mamaki, shi wannan har ya kai ma wani yazo yana tambaya akan shi. Wa an kai matuƙa wajen nuna cewa wani abu ne da yake bai ma kai a tsaya ana tambaya akan shi ba. To duk wannan suka ne malai yake ka na malamai da suke mai. Wa qala Daraqutni, Daraqutni yace mai da'if, mai rauni ne. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban duk da sassaucin shi yace yarwil mawdu'ati an istiqat, yana rawaito hadisan ƙarya daga amintattun malamai, ma'ana ya rawaito riwaya ce su suka gaya mai. Wa qala Zahabi, Zahabi yace ikhbariyun, mai ba da labari ne, malamin labari ne. Ikhbari shine malamin da yake ta malamin tarihi. Sai ce talifun, talif kamar ka ce lalatacce, ɓatacce, la yusaqu bihi, ba aminta da shi, in yi magana ka aminta da ita. To waɗannan kaɗan malaika daga cikin maganganun malaman jarhuwar ta'dil akan wannan rawi. Banda shi ma akwai maganganun magana sibata shi da shi an ci, kamar yanzu Ibn Adi yana cewa akan wanda ya ce shi'iyyun muhtarik, dan shi'a ne baki kirin, shine muhtarik, ma'ana ya ƙone a cikin shi'a yayi baki. To banda nan da maganganun malamai kamar yadda malam anan ya ambata mana. To sai malam yake cewa fa anta idza fatata tarikh at-Tabari, in ka ɗauki yanzu ka ɗauki littafin Tabari ka buɗe, wajadta riwayatan fiha mat'anun ala ashabir rasul sallallahu alaihi wasallama, wa wajadta riwaya, ka sami riwaya fiha a cikin littafin, a cikin riwaya din akwai mat'anun ala ashabir rasul sallallahu alaihi wasallama, akwai suka ga sabon manzon Allah. Fa wajadta anna at-Tabariya, ka samu shi Tabari inna ma rawaha an Abi Mikhnaf, ya rawaito ta daga Abi Mikhnaf, fa alayka an tulqiyaha janiban, ka aje ta gefe kurum, domin Abi Mikhnaf ɗin nan ga abin da malamai suka faɗa akan shi. Sannan daɗin daɗawa yana da aƙida ta ƙin wasu daga cikin sahabbai, domin ma'ana shi'i ne muhtarik. To kaga kwatin da haka ne ba mamaki ka samu ruwayoyin su kan sai jana Abubakar ko Umar ko Usman a wajen shi.
To da ka gani ba za ka karɓa ba. Saboda wannan limaza, dan me za ka aje ta gefe? Li'annaha min riwayati Abi Mikhnaf, domin tana daga riwayar Abi Mikhnaf. Wa Abu Mikhnaf hadha, shi kuma wannan Abi Mikhnaf ɗin, jama'a bainal bid'ati wal kadhibi wa kasratir riwaya. Ya haɗa biɗa da ƙarya da yawan riwaya. Kun ga duk abin da ake gudu ya haɗa tare da shi. Dan akwai ɗan biɗa da baya ƙarya, kamar khawarija da muka faɗa. Shi a wurin ba khawarije in kai ƙarya ka yi ridda. To kaga ya zai ma ƙarya? Shi yasa za ka samu hadisan khawarija cikin Bukhari, saboda su a gurin su ƙarya kabira ce, kuma duk wanda ya babban zunubi ya zama kafiri. Sabanin su kuma shi a ƙarya addini ce a gurin su. Su akwai taqiya. Taqiya shine ka shara da ƙarya, ka nuna ƙarya a fili dan kada ma'ana a gane ka. In kai haka ma har ma suna cewa in baka da taqiya baka da addini. To kun ga akasi kenan. Shi yanzu dan shi'a halan ne ya maka ƙarya ma, yi ma ƙarya, domin ka bi riwayoyinsu ba ma ƙarya ba, kashe kama da dukiyar ka halan ne a gurin shi. Da haka dan yi ma ƙarya abu ne mai sauƙi, kuma duk wanda yake bibiyar su yanzu ko a maganganu zai ga irin waɗannan maganganun. Kaga kana zaune ga mutum ya shirga ƙarya wadda kai da ka gani ka san ƙarya ne. Lokacin da aka zo buɗe wannan masallaci na Sabuwar Doka na Bankaura, abubuwa sun fara haka marasa daɗi. Ina ganin wani ɗan shi'a yana kanta da ƙarya a cikin Facebook. Abin da yake faɗa gaba ɗaya ƙarya ne, ba haka aka yi ba, amma baya jin nauyi saboda me? Tunda dai abin ya haɗa da Wahabiya ko yan Izala ko me, bari ya faɗi ƙarya duniya ta gani. Saɓanin su khawarijawa, shi yasa wanda bai sani ba sai ce ya aka yi Bukhari ya rawaito hadisan khawarijawa ya ajiye ga mutanen da suke son Ahlul Baiti? To su malamai suna tafiya ne da ilimi. To shi Abi Mikhnaf ga ƙarya, ga yawan riwaya, ga kuma biɗa. Ga biɗa ya haɗa. Mubtadi'un kazzabun muksirun min riwaya. Walaysa Abu Mikhnaf wahda. Wannan Abi Mikhnaf an yi littafi guda akan shi wanda ɗalibai suna iya zuwa su nema, za su samu ilimi mai yawa dangane da shi. Akwai wani malami, ina ji ko ban sani ko mun ambace shi a baya, ta Marwiyati Abi Mikhnaf fi Tarihi Tabari, sunan littafin kenan. Ina ji malami ya kama da shi a baya ko, Marwiyatu Abi Mikhnaf fi Tarihi Tabari. Wannan kullun ruwayoyin shi da suke cikin Tarihi Tabari aka tato su gaba ɗaya, aka kuma zo aka ɗora su a ma'auni. Dan akwai ruwa, dan mutum yana makareci ba wai lalle zai zama kowace ƙarya zai yi ba, zai iya faɗan gaskiya. To ta za a gane gaskiya ne? Sai a ɗauko su ruwayoyi a karana. Can gaba malam zai kawo mana misali ta inda ya kawo kissar Saqifa da yadda Abi Mikhnaf ya rawaito ta da yadda kuma kissar take ingantacciya. Sai malam ya ce walaysa Abu Mikhnaf wahdahu, ba fa shi kaɗai ba ne, nan misali ne aka baka. Bal Abu Mikhnaf huwa asharuhum, shi dai ya fi shahara. Wa illa, dan kuwa fa hunaka ghairuhu, akwai wani da yawa wanda ba shi ba. Kal Waqidi, kamar Waqidi. Waqidi Muhammad bin Umar, in ban manta sunan shi ba, babban malami ne na tarihi asir, musamman abin da ya shafi sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da magazi. To amma malaman hadisi sun sibata da cewa maturuki ne, musamman a babin hadisi, inda shi a cikin sanadin mawdu'i ne jiddan, a mawdu'i ne, da'ifun ne jiddan. Waƙidi an haife shi a garin Madina a shekara ta 130. Ya zauna a garin Madina, ya kewaya, ya yi karatu, ya shiga Hijaz, ya je Baghdad, ya yi karatu a garuwan Sham. Amma kuma malamai ba su wasaka shi ba saboda ba su ma'ana ce amintacce ba ne, saboda maturuki ne. To a babin sira an kana karanta za ka yi ta ganin maganganun shi. To malam nan ya buga mana misali da shi ma Waƙi da an yi rubuce-rubuce a kan shi. Sai malam ya ce wa huwa matrukun muttahamun bil kadhib, shi ma matruki ne gurin malaman hadisi, kuma ana tuhumtar shi da ƙarya. Wala shakka annahu mu'arrikhun kabir, amma ba shakka malamin tarihi ne babba, hafizun alimun bit tarihi, hafizi ne, masanin tarihi ne, walakinahu ghairu thiqa, amma ba amintacce ba ne. Wala Allah wani ya ce a'a, to an ce masanin tarihi, an ce ba amintacce ba. Eh, malami zai iya fice a wani fanni, a wani fanni kuma ya zama da'ifi. Yanzu duk wanda yake karanta hadisi zai ji ana ce A'amash, zaka ji an ce haddathana al-A'amash Sulaiman ibn Mihran al-Asadi al-Kahili Abu Muhammad al-Kufi, ya mutu cikin karni na biyu, shekara ta 140 da wani abu. Babban malamin hadisi ne, amma a babin kira'a da'if ne. Yana da kira'a, amma kira'a shi ba a ma ambatanta gaba ɗaya.
Dahak ibn Muzahim malamin tafsiri ne. Kana tafsiri zaka ji an ce wa qala Dahak, amma a babin riwaya hadisi ba amintacce ba ne. To suna nan misalan su irin waɗannan wanda za ga mutum yayi buruzi. Yanzu a wannan Asim ibn Abin Najud zaka ji an ce riwayatu Hafsin an Asim. To Asim a gurin malaman hadisi da ifi ne, amma a riwaya a wajen babin qira'a umda ne. Gashi ana amfani da riwayar Hafs daga Asim. To Asim ibn Abin Najud din a gurin malaman hadisi. To ana samun irin wannan. Akwai babban malami na fiqh wanda za ku ji ana cewa Imamul Haramaini Al-Juwaini. Kamar yadda Imamu Zahabi yake faɗa, malami ne a fiqh, amma a wajen hadisi ya ce da'if ne sanadan wa matanan, ma'ana yana da ƙarancin ilimin hadisi. Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali, Abu Muhammad Ghazali, an ce Ghazali Abu Muhammad, wancan asalin Ghazalin da aka sani wanda ya rusu shekara ta 505, shi da kansa yake cewa bida'ati fi ilmi al-hadisi muzjad, cewa a sanhuna a ɓangaren ilimin hadisi ba komai a ciki. Amma kaga a ɓangaren abin da ya shafi fiqh ko abin da ya shafi ilmu tasawuf ko wani abu, in ka karanta Ihya Ulumuddin zaga yana da wannan, amma a ɓangaren hadisi zero ne. To irin waɗannan akwai wanda mutum zai iya buruzi yanzu ko a halin yanzu yawanci za ga ɗalibin da ya mai da kai wajen karanta lugar larabci, shi ne ba abin da ke birge shi irin lugha, irin nahawu, irin balaga, irin adab, harkar lugha kurin. To yawanci za ka sami yana da rauni a ɓangaren abin da ya shafi fiqhul ahkam. Mun ga wasu ɗaliban ma da in aka zo gurin siyan littafi yana bincikawa, sanda muna jami'ar musulunci ta Nijar, an ka littafi yana bincika, in ya zo littafi na addini gefe ɗaya ke wurga shi. Waye da wani ya ga an sa misali Jami'ul Ulumi wal Hikam sharhi 40 50 hadis kaza, aje wannan ba ruwan shi kurin littafin lugha. Shi ne samu wani littafi na lugha da ake bayanin wani abu na waƙe, ake naƙadi ko ake wani abu. To ilimi yana mutum tasiri haka dangane da shi. Da haka zaka iya sa malami ya shahara a wani fanni, a wani fanni yana da rauni. To waƙi da ya shahara a tarihi, malami ne a tarihi, amma inda shi a cikin sanadin hadisi ba a karɓa. Imam Abu Hanifa duk duniya ba da bai san shi ba, amma za'ifi ne gurin malaman hadisi. Da ibni inda sanadi ya zo da Abu Hanifa ba a karɓa, amma a fiqh kuma annasu iyalun alaihi, mutane suna koma gurin shi a babin fiqh. To duk wannan ana iya samu. Wasalis na uku da malam zai ba misali, Saif ibn Umar at-Tamimi, rawin da ake kira Saif ibn Umar at-Tamimi, wa huwa aidan mu'arrikhun ma'ruf, shi ma malamin tarihi ne sananne, walakinahu matrukun muttahamun aidan, shi ma malaman hadisi sun watsar da shi kuma ana tuhumar shi. Ma'ana an ce muttaham wanda ake tuhuma da ƙarya kenan. Wa kadhalika al-Kalbi, haka nan Kalbi, wa huwa kazzabun mashhur, maƙaryaci ne sananne. Fa idan labudda an yatasabbata al-mar'u min riwayati ha'ula'i wa amsalihim, da haka ba makawa ma mutum ya tabbatar in ya ga riwaya irin waɗannan, ya tsaya ya bincike ya tabbatar me gaske wannan labarin ya inganta ko bai inganta ba, saboda yanayin yadda suke. To sai ma ya ce al-maqsadu salis, manufa ta uku, wasailul ikhbariyina fi tashwihi, ya kamata ya zama fi tashwihi, akwai wawun da aka cire shinun ɗin nan, to bayan ta wawun ne zai biyo baya, sai ya'un ɗin, sai haƙuri. Fi tashwihi tarihi, wasailul ikhbariyina, hanyoyin masu ba da labari, hanyoyin masu ba da tarihi da suke bi fi tashwihi tarih, wajen ɓata tarihi. Wani hanyoyi suke bi su ɓata tarihi? Hanya ta farko, al-ikhtilaq wal kadhib, ƙirƙira da yin ƙarya. Al-ikhtilaq shine ka ƙirƙira abu, daga nan aka samu khalaqa. An ce khalaqa ya ƙirƙira abu kenan. Al-khalqu halitta, domin kirkiran mu aka samar da mu. To al-ikhtilaq ƙirƙira, wal kadhib da ƙarya. Wannan wasu masu riwaya sukan bi wannan salo, yakhtaliquna qissatan ma, sai su kirkiro wata kissa. Kama ikhtalaqu masalan, kamar yanzu misali yadda suka kirkiro anna Aisha radiyallahu anha, waina na Aisha Allah ya kara mata yarda, lamma ja'aha khabaru mauti Ali radiyallahu anhu, lokacin da labarin mutuwar Sayyidina Ali ya zo mata, sajadat lillahi shukra, wai sai ta sujada ta gode wa Allah. Wannan kurin wani ne ya zauna ya kirkiro ta. Wa hadhihi qissatun makzuba, qissa ce ta ƙarya. Can ƙasa mala ya ce zakaraha Abul Faraj al-Asbahani fil Agani.
Abul Faraj al-Asbahani ya ambace cikin littafin Al-Aghani, wanda a baya mun yi magana kan littafin Al-Aghani, malam yayi magana akan shi. Wa Abul Faraj, shi Abul Faraj ɗinnan shi'iyyun, dan shi'a ne, muttahamun bil kadhibi, ana tuhumtar shi da ƙarya, kama fi tarihi Baghdad, kama fi tarjamatihi fi tarihi Baghdad wal Mizan, kamar da tarjamarsa ta zo cikin littafin Tarihu Baghdad da littafin Mizanul I'tidal na Imam Zahabi. Wa zakara hal mutashayyi'u at-Tijjani fi kitabihi. Wannan dan shi'ar at-Tijjani, ma'ana Muhammad at-Tijjani as-Samawi, wani mutumin Tunis ne da ya ce ya koma shi'a, ya ce da shi ahlus sunna ne, amma daga baya Allah ya shirye shi ya gane gaskiya, sai rubuta littafin sa Summa Daitu. Wani malami ya mai radi ya ce bal dalalta. Shi kuma littafin sa Summa Daitu, cikin littafin yayi ƙararraki, yana nan da ran shi, yana zaune yanzu a America, amma dan Tunis ne. Cikin littafin in kana karanta zaka ga tufka da warwara, an mai raddi da yawa, akwai rudud da aka yi akan littafin, amma littafi ne mai muni, in ya samu mai ƙaramin ilimi zai iya tafiya da shi. Dan ya ɗauko abin da yake ya iya shirya magana da shirya ƙarya, ya ɗauko abin yadda har wai akwai inda ya game da wani yaro ma, yaron ɗan shi'a ne, ya dinga ba shi mamaki da irin ilimin da yake fito da shi, da irin yadda ya je game da wani mutum Mun'im, da yadda suka tattauna, da yadda har ya koma ya zama shi'a. To amma in ka karanta ne za gane dama ba ahlus sunna bane, dama can sufi ne, sufin ma baki mai raye da wake-wake. In ka karanta littafin za ga haka. To ya kawo ta cikin littafin sa Fasalu Ahlaz Zikiri, yace walam ya azha li ahadin, amma bai dangana ta kowa ba, kurin ya ambace ta haka. To wannan yana cikin hanyar da masu riwayar tarihi suke bi don su ɓata tarihi. Hanya ta bi az-ziyadatu alal hadisa, ƙari akan wani abin da ya faru, awin nuqsanu, ko a rage minha daga abin da ya faru, bi qasdi tashwihi. Kun ga yadda kalmar take, bi qasdi tashwihi, dan ɓatanci, sai su yi ƙari ko su rage. Huna yakunu aslul hadisa sahihan, anan zaka samu asalin abin da ya afku din ya afku, ka hadisati Saqifa, kamar abin da ya faru a Saqifa ta Bani Sa'ida. Fa qissatu Saqifa sahiha, qissar Saqifa ta inganta, mun karanta ta anan a cikin karatunmu na littafin Muktasar a Shama'il Muhammadiyya, mun karanta yadda aka zaɓi Sayyidina Abubakar, kaga abin ya faru. Wa waqa'a hunaka ijtima'un baina Abi Bakar wa Umar wa Abi Ubaida min janib. In ka karanta kissa zaka samu an samu haɗuwa tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar da Abi Ubaida ta ɓangare guda, wal Hubab ibn al-Munzir da al-Hubab ibn Munzir, wa Sa'd ibn Ubada da Sa'd ibn Ubada, wa ghairihi ma da wani su min al-Ansar, daga cikin mutanen Madina, min janibin akhir, ta ɓangare daban. Fazadu alaiha ashiya, sai masu riwaya suka zo suka ƙara abubuwa a kanta, kama sayati zikiruhu, kamar yadda ambatan haka zai zo, mimma aradu bihi tashwiya hadhihi alhaqiqa, dan su bata wannan haqiqa din. Ko yanzu kana bibiyar shi a zaga sun ƙara abubuwa da dama a ciki. Hanya ta uku, at-ta'wilul batilu lil ahdasi, mummunan fassara ga abin da ya faru, ta'wili mummuna ga abin da ya faru. Za a ɗauko na abin da ya faru amma sai a mai fassara. At-ta'wili shine fassara da fito da yadda abu yake. Wa huwa an yajtahida fi ta'wil al-hadath, shine ka sami riwaya yana ƙoƙarin fassara wani abin da ya faru ta'wilan batilan ya tamasha ma a hawahu, da zai tafi tare da son zuciyar shi, wa ya tamasha ma a mutaqadihi, da zai tafi tare da aqidar shi, wa bid'atihi, da bid'arsa allati huwa alaiha, wanda yake kai. To wannan ma ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi ne masu ɓata tarihi. Ko yanzu ana amfani da irin wannan, aka wani abu sai a mai mummunar fassara sai a tafi a kai. Abu na huɗu, ibrazul masalibi wal akhta, fito da munanan abubuwa, masalib, abubuwa da suke marasa kyau da kurakurai, sai a fito da su fili. Huna malai ce yayin wannan aiki ta kunul qissa sahiha, qissa za ta zama ingantacciya, walakin yubrizuha ibrazan, sai dai shi wannan mai riwayar zai fito da ita, yurakkizu fihi alal akhta, amma kurin zai dogara kan kurakurai ne. In ya tashi fito da ita wajen kurakurai zai dogara, wa yughatti ala ayyati mahasin, duk wani abu mai kyau sai ya rufe. Yanzu in shi'a za su baka labarin, in za su baka labarin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to idan sun tashi duk za su yi ta ƙoƙari su ta fito da wani abin da yake mai muni, za su rufe duk wani abin da yake mai kyau. Su dai ƙoƙarinsu su fito da wata gaba da za ta munana abin. To wannan suna bin irin wannan hanya ɗin. Ga kissa dai ta inganta, amma wajen fito da ita Ƙoƙari za a nuna munin abin. Yanzu karanta kissar abin da ya faru lokacin da manzon Allah bai da lafiya sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Bukhari. Sai aka zo za a bashi magani, irin maganin da za a buɗe bakin mara lafiya a ɗura mai. Nana Hafsa da Nana Aisha suka zo, sai manzon Allah ya ce kada su bashi. Can sai irin halin da manzon Allah yake shiga, mun karanta a cikin hadisi, wani sa manzon Allah na suma. To da ya suma sai suka ɗauko maganin, don sun yi zaton manzon Allah ya hana su bashi ne irin yadda mara lafiya yake gujewa magani. Suka buɗe baki suka zuba manzon Allah a ciki. Da manzon Allah ya dawo daga suman da yayi, sai ce ba na ce kada ku bani ba? To kowa cikin ku nan sai an bashi wannan maganin banda Abbas, dan shi baya nan. Shi a idan suka zo na riwaya sai su ce wannan abin da suka bashi guba ce. Dan haka da Nana Hafsa da Nana Aisha su suka kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce maka in kana inkari ya za a kashe shi, ai Allah ya gaya mana dama, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Suka ce Allah ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne kamar yadda sauran manzanni suke. Afa in mata, yanzu in ya mutu, aw qutila ko aka kashe, suka ce to kun ga Allah ya nuna za a kashe shi. To me yasa ba su ɗau afa in mata ba? Ai bi Allah ya faɗa afa in mata aw qutila. To me yasa kuka tsaya akan qutila din ba ku ɗauki afa in mata din ba? Sai ce to dama ayat ta nuna za a kashe shi. Da haka su suka ba, sai ce ruwa tana Bukhari, wanda in ka je za ga magani ne. Kalmar ma da aka kawo a cikin nassi din kalma ce da ke nufin magani da ake ba mara lafiya. Kuma a nan idan ka ɗauke shi kisa ne, guba aka bashi, to ina alƙawarin da Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Lokacin da manzo Allah je Khaibar aka kawo naman zira'i, mun karanta manzo Allah na son karfata, da aka tambaya wani nama ya fi so, Yahuda aka ce karfata, suka sanya guba a ciki aka kawo. Ai manzo Allah har ya ɗauka ya ɗora kan harshensa ko, sai aka gaya masa, Allah ya mai wahayi, aka sanar da shi cewa wannan naman yana da guba, ya furzar. To a can me yasa Allah da ya kare shi a can ba zai iya kare shi a nan ba har su dura masa? Sannan kuma haka ne, ka gaya mun cewa wani irin daƙiƙanci zai sa mutum ya zauna da mace yayin shekaru 10 ko 8 tana mai gabar da har take so ta kashe shi bai iya fahimta ba. Kashe shi ba take so ta yi, ba wai gaba haka kurin ba, ta kashe shi har tsawon wannan shekarun ba ta iya wannan ba. Sannan kuma in hakan ne, me yasa Nana Aisha da Hafsa suka bashi a gaban mutane? Tunda abin ya faru ne a gaban mutane, shi sai riwaya manzo Allah ce duk wanda yake nan sai an masa banda Abbas. Inda kashe shi za su yi a ɓoye za a bashi, ba za su bashi a nan, sai su bari da daddare daga su sai shi. To hakan suke ɗauko riwaya ingantacciya sai a malkwaɗa ta sai a ce ga wannan. To wannan hanyar ce da malam yake ambata mana. Daga cikin hanyar da suke bi, sina'atul ash'ari, yin waƙe, li ta'yidi hawadisi tarikh, li ta'yidi hawadis tarihiyya, dan karbaba wasu abubuwa na tarihi. Sai a kawo wani abu na tarihi sai a yi wata waƙa, ila ma ya amfani da kalmomi masu daɗi masu zaƙi, kamar yanzu yadda muke ji yanzu sun mutu suna ashuransu ko suna yawon su, ai zaka ji waƙoƙi akan Husaini, sai ka ji waƙa ce an rera ta, amma wai ana faɗan abin da ya faru ne, wanda kuma gaba ɗaya waƙar an zauna an shirya ta ne don a ɓata tarihi. To irin wannan ne yasna'una shi'ran, suna yin waƙa, yu'allifuhu ahaduhum, da ɗayan su zai tsaya ya tsara ta, suma yansibuhu ila amiril mu'minin Ali bin Abi Talib, sai ce waƙan mata Ali bin Abi Talib ce shi yayi ta. Aw yansibuhu ila ummil mu'minin Aisha radiyallahu anha, ko ya ce waƙan na Aisha ce Allah ya ƙara mata yarda. Aw yansibuhu ila Zubair, ko ya ce waƙar Zubair ce, aw ila Talha, ko Talha, fi tani fi ahli sahaba, wajen suka wanda daga cikin sahabbai. Kama nasabu shi'ran libin Abbas, kamar yadda suka faɗi wata waƙa suka nasabta ta ga Abdullahi dan Abbas, annahu qala, shi Abdullahi dan Abbas yana cewa fi haqqil ummul mu'minina Aisha, wai yana waƙe yana ɓata na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, yana cewa tabaghalti tajammalti walau shi'ti tafayyalti. Wannan waƙar ka shiga YouTube, akwai ɗan shi'a da yake rera ta a taron da suka yi, sun yi biki na murnar mutuwar Nana Aisha. Wani ɗan shi'a da ake kira Yasirul Habib Yasirul Khabis, kamar yadda wasu ke cewa mutumin Kuwait ne, amma da ƙarshe ya bar Kuwait ya gudu ya koma Ingila, yana zaune a Ingila. Duk shekara yakan yi taron murnar mutuwar Nana Aisha. To a ciki yana akwai wanda ya zo yake rera wannan waƙar, wai Abdullahi dan Abbas yana cewa tabaghalti, kin hau alfadara, tajammalti, kin hau raƙumi, shine jamal, walau shi iti tafayyalti, dama kin ga dama giwa zaki hau, wai dan ki je dan ta je ta yaƙi Sayyidina Ali. Za mu zo waqatul jamal, za mu ji na Aisha ta zo akan raƙumi. To shine a nan yake ma'ana cewa ga abin da Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta yi, ta hau raƙumi, ta hau wannan, to dama ta ga dama giwa za ta hau dan ta yaƙi Sayyidina Ali. To wannan waƙar ƙarya ne, Abdullahi dan Abbas bai yi ta ba, amma sai suka nasabta masa da ita suke yi, suke cin mutuncin Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Na so mu gama duka hanyoyin gaba ɗaya, to amma yanayin lokaci ina ga mu takaita nan, in mun zo sai mu ɗora mu ci gaba. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.